To fa, kamar yadda kuka ji a cikin wannan bidiyon, Dauda Kahutu Rarara ne yake yi wa jarumi Adam A. Zango kyautar dala 1,000. Dala 1,000 a kuɗin Najeriya idan har aka canza za su kama naira miliyan 1.500 zuwa naira miliyan 1.395 zuwa da 85. Wannan bidiyo dai a yanzu haka shi ke ɗaukar hankali, musamman ma a shafukan sada zumunta, ganin yadda Dauda Kahutu Rarara yake ta neman alaƙa da jarumi Adam A. Zango duk da tsamin dangantaka da aka yi ta tafkawa a shekarun da suka gabata. Idan ba ku manta ba, akwai tsamin dangantaka tsakanin mawaƙi Adam A. Zango da kuma Dauda Kahutu Rarara, wanda mutane da yawa ma shaida ne za su iya cewa ba kasafai aka cika ganin jarumi Adam A. Zango da kuma shi mawaƙi Dauda Kahutu Rarara ba. To sai dai a wani wasan sallah da aka gabatar wanda jarumi Adam A. Zango ya samu halarta, kwatsam sai aka ga jarumi kuma mawaƙi wato Dauda Kahutu Rarara shi ma ya je wajen wannan taro na mawaƙa da aka yi, inda kai tsaye mawaƙi Dauda Kahutu Rarara ya tafi wajen jarumi Adam A. Zango a yayin da yake waƙa a saman stage. Yayin da shi mawaƙi Dauda Kahutu Rarara ya taya mawaƙi Adam A. Zango raira wannan waƙa a gaban masoyansu, wanda hakan ya ƙayatar kuma ya ɗauki hankalin masoya da 'yan kallo bila adadin a wajen. To kuma sai yanzu kwatsam aka ji shi mawaƙi Dauda Kahutu Rarara ya yi wa Adam A. Zango babbar kyauta a cikin wannan bidiyon kamar yadda kuka ji. Shin menene ra'ayinku? Shin kuna ganin zai kyauta a ce mawaƙi Dauda Kahutu Rarara da Adam A. Zango sun haɗe a guri guda, ko kuma kuna gani da Adam A. Zango kawai ya ci gaba da harkokin waƙoƙin shi shi kaɗai?